Sakan 3 kacal kake da shi ka jawo ra'ayin kwastoma ko kuma ya wuce ka. A yanzu a duniyar social media, kasancewar yatsar mutane yana kan screen ne, yana scrolling a koda yaushe. Idan mutum yana scrolling ya ci karo da design ɗinka, abin da zai sa shi ya tsaya ya karanta tallanka shine tsari mai kyau, yadda tsarin flyer ɗin ya fito da shi. Idan design ɗinka ya yi duhu da yawa, ko kuma rubutu ya yi yawa caɓa-caɓa ko ina, ko kuma design ɗin naka yana nuna rashin ƙwarewa, to daga nan ne mutum zai yi deciding cewa kasuwancin kuma ba shi da daraja da kiman da zai tsaya balle har ya karanta. Misali, ka ɗauki design a matsayin shimfiɗan kasuwancinka. Idan shimfiɗarka ba ta yi kyau ba, sannan kuma wannan shimfiɗar tana da ƙazanta, babu wanda zai so ya zauna akan wannan shimfiɗar balle har ya ji abin da kake siyarwa. To wannan shine tasirin design mai kyau ga kasuwancinka. Duba flayarka ta ƙarshe, shin tana da kyan da zai sa ka tsaya idan kai ne customer, ko kuma za ka wuce ne? So, turo mun ita a DM domin in baka shawara a kanta. Na gode, ni ne naku Ji Adam akan screen.